توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله، إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا على الماء فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت، إن الذي أحياها لمحيي الموتى، إنه بما تعملون بصير.
إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين.
وبعد, yan uwa na wannan anguwa a kusa da Abuja Road kenan ko Naira Road, muna isar da sallama ta addinin Musulunci zuwa gare mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa, gaskiya kamar alal hakika yadda yan uwa na wannan anguwa suka ba da haɗin kai wurin sauraron saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a cikin gidan aljanna. ‘Yan uwa na wannan anguwa da iyaye da mata da yara, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara muku albarka.
Amin.
A iyaye da ‘ya'ya wa'yanda ‘ya'yan nan ba sa kan tabarki na daidai, ma'ana suna ja musu magana kulle yau, musamman a wannan anguwa in akwai su, Allah ya shirya muku su.
Amin.
Allah ya shirya muku su. Allah ya shirya muku su. Wayanda kuma suke kan daidai, ma'ana suke jin maganan ku, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da su akan haka. A mata wayanda suke cikin gidajen mazajensu, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara danƙon ƙauna tsakaninku da mazajenku. Ku kuma mazajen, tunda kun san suna muku biyayya, don Allah kar ku yi musu kishiya. Don Allah a taimake su saboda biyayyar da suke muku. Dan lallai kamar alal haƙiƙa, duk mutum da take biyayya take da'a, ya kamata abin nan da ba ta so na kishiya a taimake ta, kar a mata kishiya. Amma kaga saƙon Allah ne dai ya ce a yau kishiyar, ko ba haka ba ne? A yi ƙari, Allah ne ya ce. Amma da za ta yi haƙuri ta ci gaba da biyayyan nan, sai Allah ya ɗaura ta akan mai gida da kishiyar da aka auro. Ki yi haƙuri a ƙaro miki kishiya, kar ki damu. A takbir. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace duniya da lahira. A ƴan uwa, malamai na guda biyu sun hau kan wannan mimbari, sun janyo hankalinmu musamman wajen biyayya ga magabata. Dan faɗin Allah maɗaukin sarki ne wanda ya ce idan an yi to akwai nasara ƙwarai a cikin wannan. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah maɗauki sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ati'u Allah wa ati'u rasula, ku yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya cikin abin da yake so kuma ya yarda shi, ko wajen magana ko aiki. Sannan ku yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya cikin abin da ya ba da umarni na bautan Allah subhanahu wa ta'ala, dan saboda ba zai ce a yi ba ko a bari in ba da umarnin Allah. Sannan ulul amri minkum, shugabanni daga cikin ku da Allah subhanahu wa ta'ala ya jagorantar da su akan ku, ku yi musu biyayya cikin abin da ba saban Allah ne ba. Musamman magabata nan sani irin waɗannan mutane da suka gabata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi lokacinsa da zamaninsu, inda manzon Allah yake cewa khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Yayyan ƙarni ko biyayyan zamani zamani na. Babu wani lokaci ko ƙarni mafi albarka, mafi daraja, mafi ɗaukaka a wurin Allah kamar lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake raye. Wanda ku suka ga Annabi suka yi imani da shi sun rabauta. Kai, misali da zan buga mana, Irin wannan rabo da wa'incan suka samu suna raye a lokacin da manzon Allah yake raye, suka yi imani da shi, suka mutu akan imani da shi, wanda muna kwaɗayin dama mu ne a wannan lokacin. Ku kaddara yanzu a ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana raye a garin Madina. Dan girman Allah, wanda yake buƙatar irin wannan rabautar, ya kake ganin tafiyar da zai yi zuwa can nan saboda ya samu wannan rabo? Ina ganin cewa mafi yawancin mu dai gaskiya muna can garin Madina wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda mu rabauta da irin wannan lokacin nashi. A karin banza wajen neman dukiya, kakan je ka ɓata lokaci a wata ƙasa, ka ji ma a ce maka wannan hanyar akwai haɗari a kanta, amma haka don saboda neman kuɗi za ka kama hanya don saboda ka je ka samo menene kuɗi, ko ba haka ba ne? Kuma ka je ka ce kai, in ka zo kana ba da labari ka ce na tsallake kes kaza, haɗari kaza akan hanya kaza, Allah ne kaɗai ya kuɓutar da mu wallahi. To ina kuma ga cewa tafiya ce wai za a yi dan saboda a je a haɗu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a garin Madina wasani yana rayu. Ai kaga ko duk ba masu an gane ba akan hanya ko suwaye akan hanya, kana ganin ba za mu je ba? Ai wanda ma muna da niyyar mu je mu haɗu da shi a kame mu, wallahi muna biyu. Saboda haka ya ku yan uwa, wata kan zamanin da mutanen da manzon Allah ya yabe su, aka ce mafi yawancin irin wa'annan mutanen sun mutu kusan cikin ƙarni na biyu da ƙarni na uku. Wa'annan mutanen da kake ji ake magana, duk wa'annan bayan Allah da zaka ji an ce maka wane yana kan mazhaba kaza, wane dan mazhaba kaza, to wa'annan manyan manyan malaman jigajigan nan zaka samu mafi yawancin su mutu cikin kusan ƙarni na uku. Yanzu wa'annan mutane a yau za mu wayi gari muna ganin ba mutane ne wanda ya kamata mu yi biyayya gare su ba. Ina fata mun fahimci wannan. Kai ai ko dan wannan karnin da ma manzon Allah ya ce biyayyen karni karni na, sai wanda ke biye masa, sai sa'an nan wanda ke biye masa, ai ko dan wannan darajar ma ya kamata mu kalle su da kima da mutuntawa. To saboda haka wayannan mutanen da kuke gani mutane ne masu kima, Allah ya riga ya ɗaukaka darajarsu, ko ka yadda ko kar ka yadda, tunda Allah ya yabe su kuma Allah ya shugabantar da su a kanmu. Saboda haka babu abin da ya kamata gare ka ka bi ka zauna lafiya. Kana jin malamai sun zo suna maganan kaza, sun yi shiru ne, wasu gaya muku in sai da tattafai ma a tsakanin nan kafin ma a zo kan Risala ko Iziya. Akwai Ibnu Ashir, akwai Dan Badamasi, akwai Qurtubi, duk littattafai ne na fiqh, littattafai ne na fiqh wanda in aka ce maka qawaidi, a ce maka Ahalari, a ce maka Ishmawi, a ce maka Ibn Ashir, a ce maka Dan Badamasi, a ce maka Qurtubi, a zo a ce maka Iziya, a ce Risala, a ce Askari, a ce Lawali, har a je kan Mudawwana. Littattafai ne na fiqh, wallahi ko su ka riƙe da ikon Allah kai aiki da su, Allah sai ya baka aljanna in Allah ya so ya yarda. Saboda ka duba kai farkon ma littafin Risala, malamin Risala magana ne yayi bayani akan aqida. Ka je ka duba littafin fiqh ne, amma ya maka magana ne akan aqida, imani da Allah. Ya yi maka magana ne akan aqida. Saboda haka ya ku yan uwa, mu yi ƙoƙari, wayannan maluma abun mutuntawa ne, abun darajantawa ne. Wallahi wulaƙanta su, ce musu mutunci, wata kan yin ko in kula da ainihin lamarin wayannan malamai, muna ganin ba daraja ne gare su ba. Wallahi Allah ya ɗaukaka su ba, Allah ya darajanta su, ya martaba su. Kuma ka ji wani abu a littattafan nan da duk za ka dinga bin su daki daki, ɗaya bayan ɗaya, kana bi kana bin yanayin yadda karatun yake, za ka ga kowanne inda za ka bi shi, wallahi sai ka same shi a madogarar da ya dogi game da hadisi ko aya, ko kuma ya ƙoƙari ya kawo maka wani abin da ƙwaƙwalwarka za ta iya ɗauka, ka iya fahimtar wannan abu. Saboda haka muna roƙon Allah ya jaddada rahama a gare su, irin ayyukan da suka yi don saboda fitar da yara da manya game da ainihin duhun jahilci zuwa ga hasken watakan ilimi da fahimta.
Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu ladan wannan ƙoƙarin da suka yi a cikin mizanin kyawun aikinsu. Kalli risala. Yau inda za ka bi risalan nan, za ka ji malam in ya fara maka bayani sai ka ji ya ce kamar wannan littafin na wallafa shi ne don saboda yara ƙanana da ire-irensu. Amma littafin nan sai ka ga ɗan shekara 70 ma bai kawo shi ba. Idan ka duba littafin Izziya, za ka duba zai ce wannan littafin wata kan an neme ni ne don saboda in yi wani abu na tsaraba da zan bari a garin nan na Azhar, don saboda zan ƙetare in wuce. Na yi ne don saboda ƙananan yara. Yanzu ka duba littafin Izziya ka gani, wai ta wani ya je taɗi, wai da ya je taɗi wajen budurwar shi, sai budurwar nan da yake mai ɗan fahimta ne, Allah ya saka mata da alheri, da muna da irin waɗannan matan ai da an huta. Kawai sai hira ya hira, ce to kai haƙuri, a makaranta ma an mana Izziya, da Allah ina so zan zo don saboda ka ɗan yi min bayani da sharhi saboda in fahimci inda aka dosa. Amma ƙarshen ta sai shi kuma tunanin shi aya da ya ji an yi maganar Izziya sai ɗauka ai wata yarinya ce fangel, ina ba ta an gane. Ko sai ya kira abokin shi ce baba to ina ganin to da zuwan da kake shanyuwa a nan wajen, to akwai kawar wanci sunanta Izziya, kaga gobe kawai in ka zo kai ma sai ka ringa rage dare, lafiya lau, hankali kwanci. Kashe gari ana zuwa, ko lokacin da ya dawo suka zo, sai ta tawo da littafi. Tambayan sai yake ina Izziya? Ta ce ai ga Izziyan nan. Sai tunanin cewa littafi, ya ga cewa lallai littafi ne, ashe addini ake so ya karanta. Suna tunanin cewa tun wannan assignment da ta bashi kila bata ƙara, bai ƙara dawowa, bai ƙara dawowa ba. Da saboda haka ya koyan wa mu yi ƙoƙari, karatun fiqh alheri ne a cikin al'umma. Yasa wani malami yake cewa idza ma'tazzu ilmin bi ilmin fa ilmin fiqh aula bi i'tizazi. Yace idan ma'abocin ilimi yana so ya ɗaukaka ya tumbatsa da ilimi, to ya ce to ilimin fiqh shine mafi dacewa da irin buwayen da ɗaukaka da take so. Yasa ya ce wa kam ɗibin yafuku wala kamiski wa kam tsairin yatiru wala kabazi. Yace nawa nawa ne turaren da zaka je yana tashin kanshi amma bai kai almiski kanshi ba. Nawa nawa tsuntsun da zaka ga yana tashi da fuka-fukansa amma bai kai shaho kolin ba. Ba ka gani shaho idan yayi nisa ya tashi ya tafi ya tafi har wani style yake badawa a sama. An ce sai ya tashi shaho in yayi kolin yayi tafi can sai ka ga ya tsaya cik, ya baza fuka-fukansa ya ba da far can sai ka ji ya ce su. Kaga iyawa kenan. To idan kana so ka zama wato kan mai fahimta, ka ɗaukaka ka bunƙasa, to lallai ka tasa ilimin fiqh gaba. Allah subhanahu wata'ala zai fahimtar da kai wani abin da kai mutanen duniya ko mutanen anguwa ko mutanen gari su ce kai wane lallai ya san abin da yake. Dan saboda za ka karanta ibada zallata yadda za ka bauta wa Allah da wasu mu'amala da ka sani fiye da yadda kake tunani. Saboda haka mu yi ƙoƙari. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Duk wanda Allah yake nufin shi da alkhairi zai fahimtar da shi addini, zai gane ina ne kaza. Wai duk in ka kalla hadisin ka gani a taƙaice ne ko to, amma da ka bi shi zaka gane cewa lallai ba ƙaramin magana ba ne a ƙarƙashin wannan hadisi. Saboda haka Allah ya sa mu dace. A Malam Khalil, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ɗauko game da maganar tuba. Tuba ga Allah, watakan tuba ga Allah abu ne wanda ake so mutum ya zama ya shiga ciki. Shine mutum ya tuku ga barin laifi zuwa ga yin nadama da rashin komawa ga abin da ya baro baya na saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin lokutan da suka rage gare shi. Shine at-taubatu ko an-niyatu ko wa shuru'ut tawbati an-niyatu ko an-nadam ala ma fata wan niyatu alla ya'uda ila dhanbin فيما بقي عليه من عمره. Wannan su ne abubuwa guda uku. Mutum ya yi ƙoƙari ya yi nadama, an gane, da kuma yin niyya ba zai koma kan zunubin nan ba cikin abin da ya saura na rayuwarsa gaba ɗaya, ƙoƙari ya tuba zuwa ga Allah. Ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wallahi inni la astaghfirullah, wallahi ne ina roƙon Allah gafara, wa atubu ilaihi, kuma ina tuba zuwa gare shi, akthara min 70 marra, fiye da so 70 a yini." Kullum fa manzon Allah zai zauna ya roƙi Allah gafara, wanda Allah subhanahu wataala me ya faɗa mana a gansa? Inna fatahna laka fatahan mubina.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Na'am.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك.
Na'am.
ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Wa yansuraka Allah.
وينصرك الله نصرا عزيزا.
Allah madauki sarki ya cewa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, da abin da ya gabata da abin da ma bai zo ba ma in zai zo. Misali, Allah ya ce din na gafarta maka duka gaba ɗaya, na gafarta maka. A fa gane, idan ka ji an faɗi wani abu, ba wai abin kana gani kamar da annabi yake, a da al'ummar Annabi Muhammad ake, su ne ake so su ɗauki izina, su yi ƙoƙari su yi koyi da wannan abin, abin da ake so da su ke. Amma manzon Allah, Allah ya shafe masa wa'annan ababe gaba ɗaya kakaf. Amma ka duba, manzon Allah zai zo ya tsaya har tahajjudi zai tsaya yi, yana sallar dare, kafar shi ta kumbura, ko ba haka ba ne? A tambaye shi, dan me yasa kake haka, kana kallafa ma ranka? Yace ni ba zan kasance bawa mai godiya ba in Allah ya yi min wannan? A cikin bayanin da matar shi take masa magana, wani me yasa kake kallafa ma kanka wanda Allah ya gafarta maka zunubinka da gaba da baya duk ya yafe maka? Zai ce to yau Ubangiji na da ya min wannan, me zai sa ba zan kasance bawa mai godiya ba? Ai gode masa nake yi. An ce zai tsaya yana sallar dare, kafar shi ta kumbura, kafar shi ta kumbura, matar shi tana tausaya masa. To yau ni ko kai yaya? Allah sa ma istighfarin nan da ake yin astaghfirullah uku uku nan ma na kowace bayan sallah, Allah sa ina yi. Shin kana da time ɗin da kake warewa wanda zaka zauna ka yi istighfari, fatan Allah ya yafe maka, ya gafarta maka? Kana yin wannan a kullum? Ka duba Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Ka duba lokacin da manzon Allah ya zo aka yi wani tambaya, waye kaza? Ya ce na yi. Yau waye kaza? Ya ce na yi. Waye kaza? Ya ce. Ga sahabbai da a zaune. Manzon Allah da ya lissafo ababen nan kusan guda shida ko biyar, sai da Abubakar Siddiq ya tabbatar da cewa Allah duka ya Rasulullah, yau dai waɗannan ababen din na yi su. Manzon Allah ya ce babu wani mutum da za a ce irin waɗannan abubuwan sun haɗa akan su face aljannar Allah ta tabbata akan su. To yanzu wannan istighfarin yaya muna ƙoƙarin kwatantawa wanda zunubi ga zunubai nan sun dabaibaye mu, sun mana katutu, kulli yaumin muna ɗauke da su. Kaga mutum a'a ana ce maka wancan abin laifi ne, amma ƙoƙari yake yana shiga, shi sai yayi, shi sai ya janyo wannan abin da ƙarfi da yaji. To yanzu manzon Allah zai zauna a yi ne ya ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, misali astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaihi. In zai zauna ya roki Allah so 70, to ai kai ya kamata ma kai so 1000 ma so samu. Ya kamata kai so 70,000 ƙwarai bawan Allah, so 70,000, saboda zunubanmu sun yawa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dinga lazumta irin waɗannan ababe, wallahi alkhairi ne.
Kaga kuwa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani wanda zai lazimci istighfari ba ce Allah zai azarta shi ta inda bai taba tunani ba. Me yasa kaji Allah madaukakin sarki yana ce mana fa qul tastaghfiru rabbakum?
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Na'am.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Wa yumdidukum
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Allah madaukakin sarki ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ubangijinku ya ce ku yi ƙoƙari. Ɗaya daga cikin annabawa a cikin nasihun da ya ɗauko yake ta yi wa ainihin jama'arsa, ku je ku roƙi gafarar Ubangiji domin shi mai yawan gafara ne. Idan kuka yi wannan, yursilis sama'a alaikum midrara, zai saki sama gare ku, a saman ku tana kwararar da ruwa, ruwa mai albarka. Wa yumdidukum bi amwal, zai daɗe ku da dukiya mai albarka da 'ya'ya. Sa'annan gonakinku ya sanya musu albarka, ga 'ya'yan itace da yabanyoyin da kuka shuka, Allah zai sanya musu albarka, za ku samu albarkarsu saboda ainihin ƙoƙarin istighfari. Istighfari da kake gani kenan, idan kana so Allah ya taimake ka ya ko ɗa mai albarka, ka lizimci istighfari, ka lizimci istighfari, za ka ga yadda Allah subhanahu wata'ala zai maka. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda irin zanubanmu da suka yawa, yace duk mutumin da ya tashi cikin dare yace la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, astaghfirullah. Manzon Allah ya ce an gafarta masa zunubanka. Manzon Allah ya ce an gafarta maka. Da daddare maka yi wannan kawai, kai zikirin nan, Allah ya gafarta maka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya tasbihi so 33, yayi hamdala so 33, yayi Allahu akbar so 33, ya cika na ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, manzon Allah ya ce an gafarta maka zanubanka ko da zanubanka ya kasance kamar kan wato ka misalin kumfan teku, zanubanka an gafarta maka. Yau mutum nawa ne wanda za ga an gidan da sallah, wai ka ga mutum ya tsaya yana tasbihin nan da ake magana, tasbihin ma sai ka ga yana yi yadda ya ga dama, saboda yana gaugawa, yana subhanallah subhanallah da saurin sauri, subhanallah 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 subhanallah, ya koma yana kiran subhanallah subhanallah, saboda yana yi da gaugawa. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce ne wata kan zukata na natsuwa da ambaton Allah, ko ba haka ba? Zukata na natsuwa ne da ambaton Allah. To yadda kaga dama. Shi yasa wani littafi za a gan shi kamar exercise book ne, ba shi da yawa, Wasiqatul Ikhwan sunan littafin kenan. Sheikh Mujaddadi Uthman bin Fodi, Allah subhanahu wataala ya jaddada rahma gare shi, shi ya wallafa littafin. Ya kawo wani malamin biɗa wanda ya kasance a wannan hadisin da na kawo mana na wannan zikirin na subhanallah su 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar su 33. Sai shi da ya ji wannan sai ya ce kai, wannan ya mai kaɗan, shi zai dinga yin kowanne ɗari ɗari zai dinga yi, ɗari ɗari zai dinga yi. An ce bayan sallar farilla za ka yi wannan fa, shi ya ce ɗari ɗari zai dinga yi. Bayan da ya faɗi wannan, ana nan akan wannan, shi yana ganin wanda manzon Allah ya ce yayi yayi mai kaɗan kawai, saboda haka bari kawai shi da ya wannan yake so. Ana nan ana nan tsawon lokaci, wata rana ya kwanta yana bacci, sai ya ga kawai tashin alkiyama ta tsayu, an kira mutane zuwa ga hisabi. A wajen kiran da ya yi kawai sai aka ji ana cewa ina wa'inda suke ambaton Allah a ƙarshen kowace sallah ta farilla suna ambaton Allah. Sai ga wa'insu mutane sun tashi sun yi layi, mala'iku sun jeru suna ba su sakamako kamar irin certificate na ijaza, suna wucewa su wuce aljanna. Kawai Ana badawa ana wucewa, ana badawa ana wucewa. Wai gayu suka ce in dai layi yana ja ko menene, na baya zai samu. Eh, in dai layi na ja, to na baya ma zai samu. Ina ba ta bai wannan. Kawai ana nan, ana nan, ana nan, gaba ɗaya kakaf mutanen da suka haɗu a filin nan an sallame su, kowa ya wuce. Yana tsaye kawai sai ga ya matsu, ya ga kawai mala'ikun na sun naɗa fayil, kawai za su wuce. Sai can sai ce, "Haba mala'ikun Ubangiji na, ina za ku tafi? Na ga kun ba kowa kun sallame shi, amma ni kuma ba a sallame ni ba." Sai suka ce mai, "Ai nan duk waɗanda kaga mun sallama, mun sallama waɗanda suke ambaton Allah ne a ƙarshen kowace sallah ta farilla, kuma suna ambaton Allah subhanallah so 33, alhamdulillah so 33, Allahu akbar so 33. Su ne wannan, su ne muka sallama." Sai ce, "To ai ni ɗari ɗari nake yi, ka gani ko na fi su." Shine sai suka ce masa, "Ba haka Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma an aiko mu ne mai hukunci a bisa abinda aka aiko manzon Allah da shi." Shikenan, ashe yana kwance ne yana bacci. Sai ya tashi a firgice. Tashin nan da yayi, sai ya tuba zuwa ga Allah. A nan ne yake fahimtar cewa ashe ƙari akan abinda Annabi ya zo da shi, komai ƙanƙantansa, wallahi haɗari ne. Ka tsaya akan ƙanƙantar nan, albarkan na wajen, albarkan na nan wajen. Ya ce ya tuba zuwa ga Allah, ya ce daga yau in Allah ya da alƙawari na ɗauka tsakanina da Allah, ba zan ƙara ƙara wani abu akan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Daga nan ya rabauta ta dalilin bacci. Allah ya faɗakar da shi ya gane. Amma ga mutane kana gani, saboda watakan sarrai, kamar yadda Malam Khalil ya yi magana, saboda sarrai ka ji mutum ana gaya masa Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Yanzu wanda yake tunanin cewa bari ya riƙe Qur'ani kadai da shi ne yake dilmiyar da mutane, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, yaya zai mai da shi? In an ce in kun yi jayayya a cikin wani abu, ku mai da shi zuwa ga Allah, ku mai da shi zuwa ga manzon Allah, shikenan sai mu ce a Allah dai bai isa da ya ce to a mai da shi zuwa ga Allah, ina ne zai je ya samu Allah, balle ya mai da hukuncin zuwa gare shi? To manzon Allah fa mun san dai mutum ne irin mu, amma kuma akwai bambanci ta wani, ina fata an fahimci wannan. Saboda haka to yanzu manzon Allah ina zai je ya same shi dan saboda ya kai hukuncin wannan abin, tunda an yi jayayya ce, ya zai ya kai? To kaga haka ake dilmar da mutane. Saboda haka mu tashi mu yi ƙoƙari mu karatu. Wallahi idan kana karatu, ba za a mai da kai kamar ƙwallon da ake buga ta akan titi ba, ka tsira. Amma an baka karatu, ka dinga zama cikin duhun jahilci kenan. Kowa idan ya zai buga kacan, wannan da ya zai buga kacan, wannan da ya zai cilla kacan, shikenan. Muna roƙo Allah ya sa mu dace. A ƙarshe, a wannan anguwa dai, kamar yadda kuka ji na yi addu'a da farko, haka ma zan ƙara maimaita addu'a. Lokacin da muka yanko, mun ga wani taro a can, ga nan ana karatu, ga can ana abun nan. To wata kan sai na shiga taraddudi, na ce kai, daga nan bayan da kiftawa da gani sai na ga mutanen babu. Sai na ce kai, gaskiya mutanen nan Allah ya saka musu da alkhairi, tunda har aka yi musu magana suka iya tashi. Kuma kai in ba ma 'ya'yan suna da ladabi da biyayya ba, ai ba za a samu wannan ba. To kaga da masu kiɗan da wayanda su ma suka kira ba su san kila za a yi wa'azi ba, kila la'alla sako ya ishe musu, ko ganin ana wa'azi sai suka yi ƙoƙari suka tashi, duka Allah ya musu albarka. Abu ku ce amin ba? A'a, ni na ji abin da Allah subhanahu wataala ya ƙara shirye da mu baki ɗaya. Eh, wannan abin da suke yi, wannan gaskiya sun yi ƙoƙari na irin gujewa da suka yi, ma'ana suka tashi ɗin nan. To muna musu addu'a, auren da za a yi Allah ya sa mai albarka, Allah ya sa gobe kar su kiɗa, Allah ya sa gobe kar su kiɗa. Allah ya sa cewa amin. A Allah ya sa gobe kar su kiɗa. Eh, su ma masu yi muna roƙon Allah gobe nan da wani lokaci Allah ya sa a bari. Eh, Allah ya sa a bari gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya daɗa shiryar da mu da su da duk wani wanda baya kan hanya. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu baki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.